Jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna cewa alal aƙalla sojojin Najeriya mutum tara ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon taka wani abin fashewa da suka yi a yankin jihar Borno. Wanda kamar yadda rahotanni ke cewa BBC sun wallafa labari na cewa rahotanni daga wato yankin jihar Borno na Najeriya na cewa wato aƙalla sojojin Najeriya kimanin mutum tara ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon taka wani abu da suka yi a yankin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Wasu sojoji da ke jerin gwanon tafiya a cikin daji suka taka wannan abun fashewa, wato wanda suka ce a yanzu haka dai kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta wato ɗauki alhakin kai wannan hari, sai dai lamarin ya faru ne a yankin da masu wato iƙirarin jihadi na wato suke wato kaiwa da dawowa kuma suke ƙaddamar da hare-harensu a wa'innan sassanin na wato wa'innan ƙauyuka. Sai wato Datti Assalafiy a ɓangaren shi ma ya wallafa labari game da faruwar abun, wanda ya saki bidiyon ma a shafinsa na Telegram, wanda yake cewa sun wato sadaukar da rayukansu domin zaman lafiyar Najeriya. Tawagar mayaƙan sojojin Najeriya sun taka wato manya-manyan bama-bamai da mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka wato binne a cikin daji. An samu wato asarar sojoji. A haka zalika kun wato in kuka duba za ku ga yadda suka rasa rayukansu kuma suka jijji ciwo. Ya wallafa wato hotuna a shafinsa na Facebook, bidiyon kuma ya wato wallafa a shafinsa na wato ainihin Telegram. Wanda ya ci gaba da cewa waɗannan sojoji dai sun fito ne domin kai samame zuwa ga mafakar 'yan wato bindiga, wato mayaƙa masu iƙirarin jihadi, sai suka haɗu da wannan jarrabawa. Daga bisani kuma jirage wato jirgi ya zo ya wato kwashi waɗanda suka samu wato ainihin munanan raunuka zuwa wato asibiti domin a duba zaman wato lafiyarsu. Waɗanda suke son kallon bidiyo za su iya dubawa a shafin Telegram. Ya ci gaba da cewa wannan ita ce rayuwar sojoji da suka wato ɗaukar wa kansu domin zaman lafiyar Najeriya. To kamar yadda muka sani dai, wannan shine abin da yake faruwa kuma shine abin da wato yake ci gaba da ƙara ƙamari. Kamar yadda muka sani, a yanzu halin da ake ciki dai lamari na ci gaba da ƙara wato ainihin taɓarɓarewa game da matsalar tsaro, wanda har yanzu ɗin nan maganar da ake ciki ma a nan babban birnin tarayya Abuja an fara cewa mutane su rinƙa kula da kansu da kuma su kula da baƙi idanu in suka shigo. To dole ne mutane su sa idanu su rinƙa kula da su waye suka shigo, su waye suka fita. Idan sun ga mutane ko a masallaci ne aka ga wani baƙon idanu, to a sa masa idanu a tabbatar da bai taho da wani abu ko ya zo da wani abu wanda zai iya cutar da mutane ba. Ma'ana dai za ka iya cewa al'adar nan ta wato kyara da kuma tsayawa a rinƙa bincike da wato sakamakon yanayi da aka shiga yana ƙoƙarin ya dawo. Wanda mun sani lokacin Jonathan irin fitina da bala'in da aka shiga ta kai ga Bahaushe kawai yana tafiya ma a cikin gari, musamman babban birnin tarayya Abuja, za ka ga ana nuna shi ana cewa ga Boko Haram, ko a ce Boko Haram, waɗanda suke da izgili ko neman tsokala na wato Kiristoci, za ka ga suna yin irin makamantan waɗannan abubuwa. Wannan irin wannan abubuwan sun faffaru da mutane da dama, wasu ma har ta kai ga an kama wasu kawai saboda sharri, sai a laƙaba maka a ce ɗan Boko Haram ne, a kama mutum. To duka duka dai irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa a sassa daban-daban na arewacin Najeriya ga duk wanda yake bibiyan al'amuran yau da kullum. To da haka wannan na gwada maka dai a yanzu dai mun ga abin da ya faru na tashin bam a hanyar jihar Zamfara wanda suka dasa a kan titi. Haka zalika abin da ya faru a Maiduguri, abin da ya faru a wasu wajaje dai da dama wanda mun san duk wanda suke bibiyan kafafen sada zumunta sun kalli labarai, kuma mu ma mun ɗan tattauna akan wasu abubuwan da suka faru. To don haka wannan na gwada maka dai cewa wannan ɗanyen wato aiki na ƙoƙarin dawowa sabo sakamakon tsiyar da wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa wa ƙasar. Abin da ya sa muka alaƙanta da haka shine mun sani ƙasar Amurka tana ta'azzara matsalolin tsaro idan har ta shigo ciki, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba ta go ahead. Kuma duka waɗannan abubuwan da duka wannan abun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai iya wato mutane ba za su gane cewa menene ma American ta zo yi, kuma su ga aikin ta ƙarara a aikace ta fara aiwatarwa ba sai in ta kai ga wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wuce. Saboda cikakken dama da iko da opportunity za su samu da ƙarfi ƙwarai da gaske, musamman ganin cewa a yankin arewacin Najeriya suke, a yankin arewacin Najeriya ne suke gudanar da ayyukansu ba a wasu yankuna ba.
Don haka wannan duka zaɓe da ke ƙara karatowa, duk wancan abin da aka yi na Amerika somin taɓi ne akan abin da za ku iya fuskanta nan gaba idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wuce. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka babu shakka da akwai babban ƙalubale da kuma babban kuskure ga duk wanda zai ɗauki hannunsa ya dangwala wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna fata da mu da iyalanmu da sauran al'umma, Allah Ubangiji ya ba su ikon ganewa da fahimtarwa kuma ya hana su zaɓen wannan bawan Allah. Allah ya kai hannunsu zuwa ga wanda zai zamto mai tausayi ne, mai imani ne, mai jin ƙai ne, wanda zai zamto ma mutane alkhairi. Ya tsaya tsayin daka domin ganin zaman lafiyarsu, ya tsaya tsayin daka domin ganin ci gabansu, ya tsaya tsayin daka domin ganin ya kawo abubuwa masu wato ainihin amfanu ga ɗaukacin al'ummar musulmi. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna fata waɗannan sojoji da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yafe musu, ya ji ƙansu, ya rahamshe su, iyalansu kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba su haƙuri da juriya na rashin su. A ɓangare kuma na wato gwamnati, Allah ya sa su karkato da hankalinsu su gane fa'ida da wato amfanin kula da jami'an tsaro da sojoji. Saboda suna shiga cikin wani mawuyacin hali da hali na ban mamaki idan aka ce sun samu irin wannan ibtila'i. Wani ya samu matsalar ƙafa, za ka ga bayi da abin yi, bayi da a wulaƙance dai a tozarce. In kuma rasuwa ne, za ka ga iyalinsa a wulaƙance a tozarce. To duka irin waɗannan abubuwan dai za ka ga dai babu daɗin ji, babu daɗin gani. Wasu ma sun tafi, ɗan abin da ake ba wa iyalin a matsayin shi ne na gadon mahaifin ko wanda ya tafi, to za ka ga ba a ba su. Wasu ya tafi kenan, wasu kuma ana fitowa da shi da ƙyar da hayya alal jihadi da cin hanci da kashe kuɗi da bibiyan hanyoyi da dai abubuwa mabambanta da biyan buƙatun wasu wanda za su iya tsayawa tsayin daka akan al'amuran. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar a manta, idan yau ka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Don haka daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.